من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. سورة المائدة مدنية وهي 122 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 15 ga watan 1 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da mu a tsakiyar wannan gari na Kaduna a babban masallacin Juma'a na mabiya Alƙur'ani ƙarƙashin jagorancin Ashaikh Muhammad Usman Ɗangungu. Muna fata Allah shi taimake mu. Kuma taken karatunmu na yau shine sabon salo, kiran sallah da usur. Ya kai haka. Na farko, Yau akwai abin da ke faruwa ƙasar Najeriya da duk inda ake jin Hausa ya ɗauci da an samu wani kasurgumin malami ya buɗe littafi ya karanta ya ce iyayen manzon Allah na wuta. To kun san inda sabon salon yake? Maimakon a ce wannan littafi wanda ya rubuta shi bai kyauta ba, saboda haka littafin ba na musulunci ba ne, ina aka gama gane cikin Sahihu Muslim. To maimakon a yi ma Sahihu Muslim ca, wai sai aka yi ma malamin ca, shi fa gani yayi ya karanta. Saboda haka sabon salo ne kiran sallah da usur. Maimakon a faɗi gaskiya a ce a'a laihin nan ga inda yake, shi wannan malami gani yayi ya karanta, to sai kowa ya ya ce to mu ba mu tare da shi. Kuma kayi kaɗan ka ce mashi jahili, da digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku duka ya yi shi ne a jami'ar Madina. Maganar ka ce mai jahili ka san bata taso ba. Abu ne ya gani a rubuce, kuma dama muna faɗa, mun faɗa, to Allah ya tona ma littattafan asiri ne. Wannan magana ina kiran ku da ku daina zagin Dr. Jalo Jalingo, gani yayi ya karanta. Duk mai son ganin magana ya je Sahihi Muslim, aljuz'ul awwal, hadisi na 347, magana na wurin. An Anas anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi? Qala fi an-nar. Falamma qaffa da'ahu faqala inna abi wa abaka fi an-nar. A wannan hadisi na 347 ya ce daga Anas wani mutum ya zo wurin annabi aka ce, sai ya tambayi annabi cewa to babana ya rasu, yanzu babana wani hali yake ciki? Ƙala sai ce finnar hawa, wannan ayyukanka yana wuta. Bayan ya juya ya tafi, ko lallashin shi ne sai ya kira shi. Falan ma kafa da aku sai ya kira shi. Ya ce inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka ai duk suna wuta. Haba al'umma, ni ya haɗa ka da wannan magana matsayinka na musulmi? Kuma Allah ya gaya maka annabin nan an ba shi annabci a lokacin da yana maraya, dan ya ce alam yajidka yatiman.
Alam yajidka yatiman fa'awi.
Alam yajidka, shin Allah bai same ka yatiman kana maraya ba? Fa'awa ya tattaro ka ka gagari masu uwa da uba. To ashe tunda maraya ne, a wani lokaci aka tado shi? Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul.
Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir.
Faqad ja'akum
Faqad ja'akum bashirun wa nadhir.
Wallahu ala kulli shay'in qadir.
Wallahu ala kulli shay'in qadir.
Kaji gidan tara ma. Yace ya ahlal kitabi, ya ku yahudu da nasara, qad ja'akum rasuluna, manzonmu ya zo maku, yubayyinu lakum, yana bayyana maku hukunce hukunce dalla dalla. To a wani lokaci ya zo? Ala fatratin minar rusuli, lokacin yankewan manzanni, annabi Isa ya wuce, annabi Muhammad bai zo ba. To a nan tsakanin aka yi iyayen manzon Allah, shi kuma Allah ya ce bai kama mutum da azaba sai an aiko manzo ya ƙaryata. Wa ma kunna mu'azzibina.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Allah ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance muna azabtarwa ba hatta nab'atha rasulan, sai mun aika manzo an ƙaryata sannan Allah ya yi azaba. To sai ka gaya min wani manzo aka aiko wa iyayen manzon Allah suka ƙaryata shi har kai masu hukunci za su wuta. Kuma ɗan jaridar da ya yi hira da shi, Nasiru Adamu El Hikaya, VOA yake aiki, Voice of America, ya yi iyakar ƙoƙari ya sama ma iyayen manzon Allah sauƙi ko yaya, ya ce wallahi ba zai yi ba. Akai akai da shi ya ce babu bai yiwa. Ya ce wannan magana ma reni wayo ne. Ya ce ya za a yi abu ga ya rubuce, kuma tsakanina da Allah ni ban ga laifin Dr. Jalo Jalingo ba, gani ya ya karanta.
Saboda haka duk wanda ya zagaye to sabon salo ne. Kiran sallah da usur ga inda magana take yanzu. In Dr. Jalo Jalingo ya shiru nan da shekara 100 in dai littafin na nan wani zai gani ya karanta. Da haka ya za a magance matsalar shine littafin a haramta shi. In dai har gyara ake so to shi littafin ya kamata a haramta. Kuma yanzu kai in dai ka haihu mutum ya kalle ka ya ce uwarka da ubanka ƴan wutan, wannan nan iyayen mahaifin manzo Allah. Bari mu yi gaba wajen a cikin wannan sahihu Muslim din kuma sai aka zo kan mahaifiyar annabi. Kai ba dan lalura ba, me ya kai mu karanta wannan? Wallahi babu dalili. Sai mu muku magana sallah, azumi, zakka, amma kana iya dukkan yi su wannan aqide ta narka ka wuta lahira. To sake tafiya cikin sahihu Muslim din, hadisi na 976. An Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Wai ya ce na yi ƙoƙari na ta neman izini wurin mahalicci na Allah in nema mai mahaifiyata gafara falam ya'zan li, Allah bai bani izini ba. Yace amma wasta'azantuhu an azuraha qabraha fa azina li. Na kuma nemi izini akan in kai mata ziyara, ya ce ziyara kan kana iya kaiwa, amma zancen ka nema mata gafara, ya ce wannan magana bata mata so ba. Kuma manzon Allah nan da ake yin magana shine fa suka ce zai yi ceto a lahira, kar kamanci. Kamar mutum ne ya zama shugaban ƙasa ne duk ya wadata al'umma shi da adalci, amma ga uban shi na tura baro. Bai da bambanci. Don shi manzo Allah an ce tsaye zai yi aje wurin kowa neman ceto, aje wurin wannan ya ce bai iyawa, aje wurin wannan a ce bai iyawa, a ce dole sai dai shi. Wannan ka je sayi Mujalladun Rabi hadisi na 8509. Daga sayo karya baya tun da aka ce 8509 duk hadisi ne. Sabon salo. Sallah da usa. A wannan hadisin ceto ne aka ce idan aka je wurin kowa wai ya gaza yi, sai a zo wurin Annabi Muhammad fa yuqalu ya Muhammad, sai a ce ya Muhammad irfa ra'sak, daga kanka sama, wa qul yusma lak, kayi magana za a saurare ka, wa saltuba, ka tambayi duk abin da kake so za a baka, washfa tushaffa, nemi ceto za a baka ceton duk wanda kace a ceta yau. Fa aqulu ya rab, sai in ce ya Allah ummati ummati ummati. Fa yaqulu, sai shi Allah ce in talik, ka tafi cikin wuta, fa akhrij minha man kana fi qalbihi misqalu zarratin aw khardalin min iman. Ka shiga cikin wuta duk wanda ke da digon ƙwayar zarra da imani, hiddo shi daga wuta ka kai shi aljanna. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari kamar yadda muka ce hadisi na 8509. To wannan kana so ka ce mana su iyayen nasu kenan digon imani mai ƙala zarratin ba su da shi. Tunda an ceto kowa ban da su. Wallahi lokaci ya yi al'umma da za a daina yayin wannan ƙarere. Wai abun nan na cikin littafin ka ka ɓoye har kai ke da bakin ka ce wani wani son manzon Allah. Wai daga cikin jama'a kuma ni inda abun ya burge ni ya fito ya ce to in dai haƙi zane za a yi dole sai an yarda da wannan maganganu. Ya kuma faɗi gwagwarmayar da suka yi tun zamanin Ashek Ismaila Idris zuwa zamanin Ashek Abubakar Mahmud Gumi, ya faɗi duk gwagwarmayar da aka yi da shi, ya ce saboda haka da haka aka kafa wancan abu, ya ce yanzu ma wannan dole sai an yarda. Yanzu in mu muka faɗa sai a ce ƙari muka yi. To amma sai aka yi ca kan shi. Yi gaba kaɗan. Kuma zancen ceto ka ce mutum ya shiga wuta, a ce a hiddo shi a wuta, wai manzon Allah a ce mai je ka ka ceto wanda ke wuta. Kana gaya mana fa in dai kana da hankali kana nufin da Allah da annabi ne za a samu saɓani ranar kiyama. Ka san dalili?
Duk wanda kaga Allah ya sa shi wuta, soyayya ta sa Allah ya sa shi wuta ko kiyayya? Allah son shi yake ya sa shi wuta ko dan bai son shi? Dan ya ce inna Allah la yuhibbu zalimin. Dalilin sa shi wuta kenan. To shi kuma annabi da kace zai shiga ya hiddo shi daga wuta, annabi kin mutumin nan yasa zai hiddo shi daga wuta ko son shi? Kenan kana so ka gaya man annabi na son wanda Allah bai so, ko kuma ka ce man annabi ya yi Allah tausayi? Wallahi tallahi haka kake ni sai dai iskanci. Tun da dai har ya sa shi wuta, shi kuma ya zo ya ce ba za a yi haka ba. Kuma ko yanzu kai kana ganin shugaban kasa zai ce a kai wani kurkuku, wani kansila zai ce bai yiwa. Shi kansila yana rufe baki, shi za a riga kai kurkuku. Wallahu yahkum la mu'aqqiba.
والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Wallahu yahkum, Allah shi ke hukunci kuma la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai bin diddigi ga hukunci shi ya ce Allah ya aka yi haka. Babu shi. Da haka duk wanda ya yaudare ka ya ce wai in an je lahira zai cece ka, duk wanda ya ce zai ma amfani lahira ce ya baka abincin duniya, amma in an je lahira bai iya ba. Dan ya gaya maka yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Ka ji aya ɗaya mana, ya ce yawma kuni ne da la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Ranar nan wani rai ya yi ma wani amfani ya ce bai yiwa. A duniyance ma mun fara ganin irin wannan abu. Duk sanda aka ce ‘yan ta'adda sun faɗa da sun faɗa garu ana harbin mutane, ba wani wanda yake tambayin inda wani yake. Ko cikin mota wuta ta kama fa kai da mahaifinka kuna ciki, baka cewa to baba ita dai muga ita ka. Wata na yi har a ce ga wala ta kama da wuta, duk za ka yi sai ka yi ta kace wai baba ma. Kuma yanzu duk yadda suka yi aljannan nan ta yi arha a hadisi, akwai kare wanda aka ce kare ne karuwa tana karuwancin ba tuba ta yi ba, ta zo ta ba karen ruwa aka ba ta aljanna. Amma wai ita wadda ta haihi annabin da wanda ya haihe shi su kuma aka ce su ta yi wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi karewa. Sabon salo. Wannan hadisin nan wanda aka ba kare ruwa shi ma je ka Sahihul Bukhari hadisi na 340, 3467. Bai kara maimaitawa. 3000. Eh, ba inda ba shi. To Sahihul Bukhari a Shaykh Muhammad Usman dan ya man shi da ya ce ba inda ba shi. To bari mu kawo wannan na Bukhari na 3467. Yace bainama kalbun yudibu barqiya kada yaqtuluhu al-atash in ra'athu baqiyyun min bagaya bani Isra'ila fa naza'at muqaha fasaqathu fa ghufira laha bihi. Yace akwai wani kare ya zo gindin rijiya yana ta kewaye gurbin ruwa yana jin kishirwa, kishirwa ta kusa kashe shi. Kawai Isra'il wa bihim min bagaya bani Isra'ila, sai ga wata karuwa daga cikin karuwan bani Isra'ila. Tana zuwa fa naza'at muka sai ta cire takalminta ta yi ƙoƙari ta hikimar da ta yi ta shayar da wannan karen. Fa gufira da habi sai aka gafarta mata sababiyar ba karen ruwa. Kuma ba a ce wata tuba daga karuwancin ba. Da Allah ya arha. Amma duk da haka wanda ya kawo rahama duk duniya Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ce Annabi Muhammad ba mu aiko ka ba sai dai dan ka zama rahama ga duk duniya. Yanzu lura da wannan kare ba aka ce. To a nan kuma wani zai iya ce maka to ai wannan an ce baqiyun min bagaya bani Isra'ila. Ai daga cikin ai zamanin bani Isra'ila ne ba wannan zamanin ba ne. To Allah tun zamanin bani Isra'ila dama ya ce ba mai zuwa aljanna sai wanda ya tuba daga mugun aiki. Ya bani Isra'ila kadan jainakum min aduwikum, ya ce ya
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم ووعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوي وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدي.
Ji Qur'ani mana. Da ya ce ya bani Isra'ila kada an jainakum min aduwikum wa wa'adnakum janiba turil aymana wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa. Yace kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi, gidan biyu, wa man yahlil alayhi ghadabi ya kare faqad hawa. Yace wa inni la ghaffarun liman taba. Allah ce wa inni ni la ghaffaru mai yawan gafara ne, amma ba arha kawai a banza ba, liman taba, da wanda ya tuba, kuma wa amila salihan, ya aikin ƙwarai, kuma sun mata da sannan ya dawwama kan shiriya. Kai, saurara ka ji. An ce wai a taron tashin alkiyama, wannan kaje sunan Turmuzi, hadisi na 799, a shafi na 799, hadisi na 2639. Ya ce inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. A wata ruwaya inna Allah yusahu bi rajulin min ummati wato yawm al-qiyamah ala ru'usil khalaiq. Wai za a ga wani mutum sai a daka mashi tsawa a taron tashin alkiyama. Fa yanshuru alaihi 99 sijillan, sai a taro mashi munanan ayyukan shi. Dama adadin munin aiki da mutum zai yi suka ce to kashi 100 ne, to sai a ga dukkan ayyukan shi munana ne har zuwa 99. Saboda haka maganar da ta rage za a kai shi wuta ne. Kullu sijillin minha maddul basar, kowane abu iyakar ganin ta mugun aiki ne kawai. Suma ya kulu, sai Allah ce mashi a tun kiru min haza shay'an, cikin wannan abun akwai abun da kake musu cewa baka aikata wannan miyagun ayyukan ba? Ba alkhairi kwata kwata kwara ɗaya babu. Duk wannan miyagun aiki, a tun kiru min haza shay'an, akwai wanda kake wato musu cewa baka yi shi ba? Fa ya kulu la ya rab, sai ce a'a Allah, ba wanda nake musu, duk wannan mugun aikin na yi shi. Azalamaka katabatul hafizun, wato katabatul hafizun, marubuta na waɗanda suke rubuta kiraman katibi da ɗin nan, shin akwai inda ka duba kaga kamar zalunci ne, wani abu ba haka kai shi ba, bai kai haka ba tsakanin shi da bai kulu la ya rab? Ya ce a'a. Ya ce to a falaka uzurun, kana da wani uzuri da zaka ba da, ko ka ce wata rashin lafiya ce, ko baka samu dama ba, ko wani dalili, kana da wani abu da zaka kare kanka? Fa ya kulu la ya rab, sai ce Allah a'a, ni ba ni da wani abu da zan iya kare kaina. Fa ya kulu, sai Allah ce bala a'a, inna laka indana hasanatan, kana da wani kyakkyawan aiki mana guda ɗaya, sai ya kamance shi. Kana da wani aiki mana, sai dai ka manta da shi. Sabon salo. Sai ce fa inna la zulma alayka yau. Yau ba zalunci, ba za a zalunce ka ba, mu nan ba mu zalunci. Kenan yana nuna in aka yi mai hisabi da wannan mugun aikin da ya kama kenan zalunci. Fa takhruju bi taqa fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa yaqulu ihdar waznak. Sai a fito da wani kati, katin a jikin shi an rubuta la ilaha illallah, sai a fito. Kana da ai kalmar shahada da ka taɓa yi a duniya. Saboda haka ga kalmar shahadar nan, sai a fito katin shi wanda ya taɓa yin kalmar shahada, sai a tunkaro waɗannan miyagun ayyukan nashi gaba ɗaya. Fa yaqulu ya rab, sai ce ya Allah, ma hadhihi bitaqatu ma hadhihi sijillat, ya za a yi wannan ɗan katin ya rinjaye waɗannan miyagun ayyuka, gashi na iya gani na shi da kanshi ba. Faƙala innaka la tuzlam, yau ba za a zalunce ka ba, ka kwantar da hankalinka.
Qala fatudibu sijillatu fi kafatin wal bitaqatu fi kafatin. Sai a ɗauki wannan mugun aiki a aza shi a hannu guda, a ɗauki wannan kati na kalmar shahadar da ya taɓa yi sai a aza shi gefe guda. Faƙatatin sijillatu wasa kulatul bitaqa. Sai wannan mugun aikin gabaki ɗaya ya sama, wannan kalmar shahada ita ce za ta rinjaye dukkan abin da ya aikata na miyagu. Sai a ce wai fala yasqulu ma ismillahi shay'un. Sai aka ce to ba yadda za a yi dama wani abu ya rinjaye sunan Allah. Kai kuma ka ce a'a, akwai abin da zai rinjaye shi. Tambaye su ne zan tambaye don Allah, wannan abun ƙara maka azama ya ka gyara hali ko ƙara maka azama ya ka zama mummunan mutum? Kuma Abu Isa a Tirmidhi ya ce haza hadisun hasan, ya ce wannan hadisi ne mai kyau. To ka duba duk irin arha aljannan nan, kar kuma ta da asalin maganar mu fa. Ka diba arha, amma an ce su kuma iyaye maza Allah ba su samu wannan ba a hadisi. Shi kuma Allah ce wai ka zo ba ka yi aiki ba, wai kai kalmar shahada. Allah ce a ko sallah kai, Allah ce sallah ka ba ta yadda ka laisa birru.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Walakin albirru. Ka ji Qur'ani, Allah ce laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Sallah kanta ka kalli gabas, ko in kana gabacin Maka ka kallo yamma kai sallah, Allah ce ba shine da'a ga Allah ba. Me da'a ga Allah? Man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurbi wal yatami wal masakin wa ibn sabil wasa'ilina wa fir riqab wa aqama salata wa ata zaka wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, ya ce ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sai ka hada wannan abin sannan Allah ya anshe ka. Allah ce kai yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
lam Ashe kai zalle kai ta kalmar shahada ba kai aikin komi ba, Allah ce ba amfanin da abin zai maka. Shine ya ce yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khairan. Dan Allah ka ji maganan nan dalla dalla, ko dabba kake ka ji abin da aka ce, sai dai in daƙiƙi ne kai. A ce ka yi aiki kai kalmar shahada, to yanzu zan tambaye ka kenan masallatai ba su da amfani, azumi da ake baya da amfani, zakka da ake kenan ba ta da amfani, kyautata ma iyaye ba su da amfani, in dai kalmar shahada ita kaɗai ce za a yi aje aljanna. Wannan son banza na ƙarshe kenan. Shi kuma baka taɓa ji Allah ya ce wai imani ma kawai da shi ne ake zuwa aljanna ba, sai an haɗa shi da aiki. Ko baka ji karatun da muka yi ba kwanan nan ne? Me take shi? Dan ta'addan birni ya fi dan ta'addan daji. Ba kwanan nan muka yi shi ba. Turjin birni ya fi turjin birni ya fi turjin daji. Cewa ka ce wai imani kaɗai shi kenan sai aljanna, a'a, shi haɗe yake da aiki, sai an haɗa su. Al'akhdhu bil asbabi wajibun, cewa innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'imi. Sai da aka ce amanu, aka ce ni wa amilus salihati. Sai da aka ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Kenan da an ce amanu me gaba, baka jin sunan aljanna sai an ce wa amilus salihati. Amma ka ce kayi imani shiru, kamar addu'a ce. In za ka shekara yin addu'a sai ka haɗa ta da aiki. Amma ka yi addu'a kai zanne ba ta yi sam, sai ka haɗa ta da aiki, haɗe suke.
Babban murya.
In kuma baka yadda ba, Na farko, ka bar ruhe gidanka, ka bar ruhe shagonka na kasuwa. Kasuwar ku Central Market ku buɗe ta, ku bar ta buɗe, duk shagunan ku bar su buɗe, ku ji riƙa yin addu'a. Ashe sai ka kulle ka ɗauko mai gadi sai ka bi da addu'a. Ka yi al'akhadhu bil asbab. Ko ban gane karatun ba? Kai marar lafiya me ya kai ka asibiti? Ga addu'a. Ashe sai ka je asibiti sai kuma a ce to Allah ya sauƙaƙe. Ko har yanzu baka gane ba? Katangar ka ta faɗi, zanna gindin katangar ka ce to Allah kai da ka tsaye da sama balle katanga ta ta daman ita. Ashe sai ka riko da sababi. Ba kai makarantar boko ba, tsaya takarar shugaban ƙasa. Ashe sai ka yi riko da ni, sai ka yi riko da sababi. To shi ma amanu ne, sannan wa amilu salihati, sai an yi imani a yi aiki na ƙwarai, sannan Allah ya gaya maka. Kuma idan ka yi imani ka zo ka yi aiki na ƙwarai, Allah a wani wuri sai da ya gaya ma sai kuma ka yi da ikhlasi. Sai da aka ce wa akhlasu dinahum lillahi. Kana yin imani ka zo kai wani aiki amma na riya, to kaga ga amanu ga amilu salihati, amma matsalan nan ta rashin ikhlasi kadai ta saka samu matsala. Ashe al'umma ya kamata mu lura mu gane lokaci yayi, yayin ƙarya ya wuce, yanzu sai gaskiya. Dan yanzu yadda Qur'ani ya bazu musamman ta social media, wallahi irin waɗannan hadisan akwai manyan malaman da kunya suke ma su karanta su, don akwai abubuwan da suke yi yake nuna man cewa suna jin kunya. Mutum bayan ya ja hadisin sai ka je yana takwas kwari yana cewa to amma wannan abu imani ne, akwai waɗanda suna nan suna cewa irin wannan hadisan a daina bin su. To kaga ya san mu yana da ƙalubale gaban shi, da ba faɗi suke su yi shiru ba. Yanzu ko in ka faɗi sai ka sa turaku, saboda zaka ga yaro yana dariya. Billahi ka gama jin hadisi sai maimakon ai kwalla sai ka ga yaro na dariya. To ta yi a ciki ya shiga YouTube ya ji an faɗi gaskiya. Sabon salo. Saboda haka muna da malamai da yawa, shi yasa idan muka zo muke taɓawa. Sheikh ya ce a ƙara minti 10. Gaba, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
La yadurrukum ila Allah Dan haka kada ka saurari kowa ka ce sai wane ya gane, kai dai iya ruwa fidda kai. Duk wanda ya tsira ya samu aljanna sai ya zama ashe kai ne kadai baka samu shiga ba, amma duk danginka da jama'a gari duk an samu, kai kadai ne baka samu ba. Matsala ce. Amma a ce kowa da kowa bai samu ba, kai ka samu. Saboda kulla cire ta ake in an je lahira, nan duniya ce take ba da matsala. Ka san kulla? Kulla shine yanzu nan a ɗaura maka aure ka tare da amaryarka, amma kyautan mota, ga sabon gida an maka, baka cikin kwanciyar hankali. Ga mahaifinka da mahaifiyarka da danginka an zo wajen biki, an kai ka ango, suka ce ba mu tahiya sai an kai ango ɗakin shi. Kana ban kwana da su, bayan sun tafi sai su haɗari su mutu su duka. Akwai kwanciyar hankali kai da aka kawo ma amaryar nan kuwa? Saboda hulla ne, ai nan duniya ne. Saboda haka nan duniya in wani na cikin bala'i, kai ko baka cikin shi, to wannan shigar shi bala'i kai ma ta jewa ka bala'i. To lahira ba wannan. Lahira in gabanka za a zo da mahaifinka ya te wuta, matuƙar bai yi aiki ba ya cancanta da zuwa wuta, baka tuna shi. Zancen ce don Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun, abubuwa guda uku ne aka ce babu. Ja'a ya kowa jita.
Ya ayyuhal ladzina amanu Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
Da kyau. Da kyau.
Wal kafiruna humuz zalimun.
Kaji hum da zalimuna takwas kenan.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani wuni ya zo wanda ba abu uku. Saurare ka ji abu. La bai'un fihi, ba saye da sayarwa. Wala khullatun, ba badadantaka, wani ya shiga fitina dalilin alaka kuka ji kai ma kadam. Wala shafa'atun, kuma babu ceto. To ban taba ganin son rai irin wannan ba, a jero abu uku cikin aya ɗaya, a ce ma ba saye da sayarwa, ba badadantaka, ba ceto, sai ka ware ka ce to shi ceto akwai shi. To inda duk aka samu ceto, wallahi sai an samu saye da sayarwa. Dole he ka kai tunki yakka taron lahira, ka nemi dillali ya latsa ya ce nawa. In dai ko ka yadda babu saye da sayarwa, wallahi sai ka yadda ba ceto, kuma sai ka yadda babu kulla. Dan cikin aya ɗaya suka zo, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun. Sai Allah ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalumai. Dan haka duk wanda ya baka shawara, da wanda ya baka shawara cikin mutum biyu, wannan ya ce maka duk laifi ka je kai tsokana, amma idan aka kama ka aka kai ka kurkuku na yau belinka. Wannan kuma ya zo ya ce a'a, kakka yadda kai laifi dan ka zanna lafiya. Shawara wa ya kamata ka bi? To duk wanda yake inganta ma ceto yana so ya gaya maka kayi laifi ne in ka je lahira za a cece ka. Shi kuma wannan yana baka shawara, Qur'ani shi kuma shawarar da yake baka, kada ka taɓa yadda kai laifin, domin labarin ceton shi Allah cewa ya kuna ba shi labarin wani abu wanda shi bai da labarin shi. Saurari ka ji aya, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم.
Wa yaquluna
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Qul tunabbi'una Allah.
قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض.
Subhanahu wa ta'ala.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Mu saurari wannan aya yadda ta yi mana dalla dalla. Yace wa ya'buduna min dunillahi, suna bautawa koma bayan Allah, ma la yadurruhum, abunda ba zai cutar da su ba in suka ki bauta mashi, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfane su ba in sun bauta mashi. Wa yaqulun, a cikin magana su suna cewa haula'i shufa'auna indallahi, waɗannan su za su cece mu a wurin Allah. Sai Allah ya ce, ah, ni ko wannan labari ka gaban da shi. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Allah ce yanzu suna ba Allah labarin abin da bai da labarin shi cikin samai ko ƙasa. Allah ce ni wannan labari ma yanzu nake jin shi wurin su. Ka san ko ka ci ubanka in dai ka ba Allah labarin da bai da shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.
Gani nan. Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi Alhaji Malam Yahaya Masussuka, Katsina State.